To fa, an gano gaskiyar magana akan kalan mutanen da suka sace Hamdiyya Sidi Sharif. To a labarin yadda aka ce an sace Hamdiyya Sidi Sharif ɗin nan fa, akwai rainin hankali a cikin shi. Na san ba ni kaɗai ke wannan tunanin ba, ku zo ku ji labarin. Da farko dai kowa ya san abin da ke faruwa tsakanin gwamnatin Sokoto da kuma Hamdiyya Sidi Sharif. To tana da zaman kotu ranar Laraba, ranar Talata sai aka ce ta ɓata. Wanda hakan bai bata damar halartar zaman kotu ranar Laraba ba. An sace ta a cikin garin Sokoto, sai aka tsince ta a Zamfara. Wanda a magana da nake gaya muku ma tana asibiti a kwance a Zamfara. To ga yadda Hamdiya shaida da cewa an yi arresting ɗinta. Na farko, Hamdiya ta fito daga kasuwa ta tafi gida a cikin adaidaita sahu. Tana cikin tafiya sai aka tsaya aka ɗauki fasinja, sai ya shigo cikin adaidaita sahun. Fasinjan namiji ne, sun ce ɗan shaye-shaye ne. Ya ɗan fara tafiya sai aka 'yan sanda sun tsayar da adaidaita sahun nasu. 'Yan sanda sai suka tambayi namijin da ke kusa da ita cewa kai kama da 'yan shaye-shaye, sai ce baya shaye-shaye, sai ce a tambayi Hamdiya. Sai Hamdiya take cewa bar san shi ba, shi ma a hanya suka ɗauko shi. Ta tambayi direban adaidaita sahu, direban adaidaita sahu ya shiru. Nan take waɗannan 'yan sandan masu, ko in ce mutane masu kayan 'yan sandan nan fa, suka kama su suka yi arresting ɗinta. Wai kafin su tafi da ita sun buɗe jakarta fa sun ga wiwi a ciki. Da suka ɗauke da suka kai ta wajen 'yan ta'adda aka yi mata allura, sai suka kai da ita a dajin Zamfara. Wanda daga nan 'yan vigilante suka ɗauke ta suka kai ta asibiti, wanda har yanzu tana asibiti. Wani labarin da ta bayar dai, wasu mutane sun ce akwai faci-faci a cikin shi. Na farko sun ce a Sokoto in dai mace aka ɗauka a dai sau namiji baya shiga. Sannan na biyu, me yasa ba sace ta ba sai ana washe garin shari'ar ta? Sannan na uku, wasu na ganin da cewa me yasa 'yan ta'adda ba su buƙaci komai a wajen ki ba suka sake ki? Ɗan daga cikin ra'ayin mutane musamman a comment section ko wasu na ganin da cewa kamar da sa hannun gwamnatin Sokoto a ciki, allegedly. Yanzu da nake muku magana, hukumar Amnesty International, wato hukumar da ke kare haƙƙin 'yan adam, wato Human Rights, sun fito sun yi magana, kuma muna magana da babban baki da ayyuwa Hamdiyya Sidi Sharif adalci. Shin me ra'ayinku dangane da sace Hamdiyya Sidi Sharif da aka yi? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace. Wai kamar yadda na gaya muku dai fa, ba a tabbatar da mutanen da suka sace Hamdiyya Sidi Sharif wai an kano fuskar su ba yanzu, amma dai Hamdiya ta faɗa bakin ta cewa fa wasu mutane ne masu kayan 'yan sanda, domin ita kanta a labarin ba ta tabbatar da cewa shin 'yan sanda ne ba ko ba 'yan sanda ba ne ba, amma dai an sace ta. Kuma da aka sace ta dai, wani mutum yake ana ita tana ta ce ba ta taɓa ganin me wiwi ba, da san me wiwi ba, taɓa haɗa ido da wiwi ba. To ya aka yi wiwi ya shigo cikin jakarta? Wannan mutane suna tambaya kenan. Wasu na zanga cewa kamar sharri aka mata har aka sata a cikin adaidaita sahu, aka je aka kai ta daji wajen 'yan ta'adda. Hamdiyya Sidi Sharif ta ba da labari, yana nan akan BBC, ku je ku kalla. To bara ma na saka muku ɗan daga cikin shi ku ji.
Eh to, a yanzu dai muna sa ran kowane lokaci za a miƙa ta ga kwamishina na tsaro na Zamfara, inda daga nan za a ɗauke ta a kai ta inda za a kai ta.
Daga hukumomin asibiti kenan?
Daga jami'an Bakura kenan. Tunda ai a hannun jami'ai ne suka ɗauke ta suka kai ta asibitin. Yan vigilante ne suka ɗauke ta sai suka kai wa police ita, su kuma police suka kai ta asibitin General Hospital na Bakura jiya.
To kin samu kin yi magana da ita?
Mun yi magana da ita, kuma tambayan da na fara mata, suwaye suka ɗauke ki? Me ya faru? To sai ta bani labari, ta ce ta yi cefane daga kasuwa, sai ta shiga Napep za ta koma gida. Sun yi tafiya karama sai wani ya tsaida Napep ɗin, shi ma sai ya shiga. To da ya shiga Napep ɗin suka fara tafiya, sai ga wasu 'yan sanda guda biyu a hanya. Sai suka tsaida Napep ɗin nan, sai suka irin fara lilleka ɗin nan suna kallo, sai suka kalli shi wannan wanda ya shigo ɗin daga baya. Sai suka ce mishi, kayi kama da mai shaye-shaye. Sai ce, Ni bana shaye-shaye, ku tambaye ta. Sai ta ce, ah, ban gane a tambaye ni ba, ni da ban san ka ba. Sai suka ce, ka san ta ne? Sai ce, eh, tare muke. Sai ta ce, ni ban san shi ba wallahi, ban taɓa ganin shi ba, kai ne Napep, ka faɗa mana, ba tare muka ɗauko shi ba da kai? Sai ne Napep ya shiru. Shikenan sai suka fizge leda da ta yi ce.